وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta 5 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1446, wadda ta yi daidai da 5 ga watan uku na shekarar miladiya 2025. Muna nan dai a Suratul Hajj. Za mu tashi da yardan Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta 55. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا، وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه، وإن الله لعليم حليم.
Na'am. Alhamdulillahi, mun ji bayanai daban-daban daban akan ayyukan haji da hukunce-hukunce da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko wa wannan al'umman manzanni da annabawa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki a wannan aya ta yau ya nuna cewa la yazalu alladhina kafaru, su kafirai fa ba su gushe ba, sun ja daga akan ba za su taɓa imanin nan ba, ba za su taɓa bin manzo Muhammadu ba, ba za su taɓa karɓan musuluncin nan ba. Domin me? Allah ce wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin min. Kafirai ba su gushe ba cikin shakka da kokonto da rashin tabbas a gare su na cewa wannan alkur'anin daga Allah ne, da kuma cewa manzon Allah sallama aikakken Allah ne, bawa ne na Allah ne, manzo ne na Allah. Su fa har yanzu suna doubting, suna shakka, suna tababa, ba su yadda ba. To Allah ya ce to a hakan za su zauna kuwa cikin shakkan da tababan, ba ranan da gaskiyan za ta bayyana a gare su, hatta ta'atiyahumus sa'atu baghtatan, har ranan da mutuwa za ta zo musu. Wato menene baghtatan? Ba zato ba tsammani. Ya kamata idan kana shakkan abu a ce ka yi shi na wani ɗan lokaci, wata ɗaya, wata biyu, ka gamsu da wannan abu. Amma su ba za su gushe ba a cikin shakkan, kullun shakka, ƙur'ani Allah babu wani Allah, babu wani annabi, ba gaskiya ba ne. Allah ce a haka za su zauna cikin wannan shakkan da ta baban, ba ran da za su fahimci gaskiyan, har dai lokacin da za su ji kwatsam kai mala'ikan mutuwa ya saukan musu. Hatta ta atiyahum sa'atu baghtatan, har lokacin da wato mutuwa za ta zo musu, lokacin da Allah ya ɗiba ma kowa zai zo masa. Sai dai ya ji fau kawai mota ta bige shi a kwalta, shikenan an gama da shi kawai, an gama tarihin shi. Abu ya zo masa ba zato ba tsammani kawai.
Ko kuma wani hatsari kawai ya fada masa, ko ya ji wani harbi kawai an shigo an gama da shi, ko wani abu dai ba zato ba tsammani kawai. In wannan bai zo musu ba, aw ya atiyahum azabu yawmin aqimin, ko azabar ranar tashin kiyama dai za ta zo musu. Duk ba daɗe duk ba jima dai alkiyaman nan za ta tsaya kuma za ta zo musu. Shikenan. To ranar da za a yi tashin alkiyaman nan, duniyan ta hautsi ne a tsaya a gaban Allah saboda sakamako da hisabi. To ranar ne za su san almulku yawma idhin lillah, mai cikakken mulki a wannan ranar shine Allah. Domin Allah idan aka yi tashin alkiyama zai bar mutane tsirara a tsaye ba mai matsa, sai su yi kwatankwacin shekara 50,000 ko 70,000 a tsaye a nan a filin alkiyama. Har a gaji a gaji a ce kai a nemi me, a nemi ceto, a je gun Annabi Adam ya ce a'a ba zai iya ba, a gangaro gun Annabi Ibrahim, haka wajen Annabi Musa, Annabi Isa, a zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a ranar ne Allah zai ƙyale su a tsaye, ya ƙyale mutane a tsaye, ba ƙala ba e ba a'a. Sai Allah ya tambaye su, kai wai limanil mulkul yawma ne, waye mai mulki a yau? Saboda ga masu mulkin su ma a tsaye tsirara suna jiran hisabi, yanda suka mulki jama'a, yanda kuma suka bauta wa Allah a mulkin nasu. Su dobul ne, haƙƙi ne na Allah da kuma haƙƙi na jama'a da suka ɗaukan makansu. To sai Allah zai ce almulku, mai nuna isa da mulki da taƙama a wannan ranan, za su gane komai lillahi, na Allah ne, komai na Allah ne. Mai cewa ka za ku haɗu a kiyama ya sa ka aljanna, ranan za ka gane ashe bai da wannan fawa. Mai fawa na gaskiya shine Allah kawai. Mai fawa na gaskiya shine Allah. Shine yahkumu bainakum, shi zai ji jibinci yin hukunci a tsakaninku a filin alkiyama. Allah ne da kanshi zai jibinci hukunci a tsakaninku. Alƙalin da ya hukunci a nan, to ranan Allah ne zai mai hukunci. Ɗan sandan da ya hukunci wani kes, a ranan Allah ne zai masa. Shugaba da ya wani hukunci a kamar ranan Allah ne zai masa. Malikul muluki ɗin ne kawai, mamallakin masu mulkin ne, shi da kansa zai jibinci yin hukunci bainahum, tsakanin mutane, bi ma'ana tsakanin kafirai masu musunce addini nan ba na Allah ba ne, da tsakanin mu'munai masu imani cewa daga Allah ne. Ranan za a tsaya. Allazi hum fihi mukhtalifun. Dama a nan sun saba, mu'munai suna cewa mu yi imani daga Allah ne, kafirai suna cewa ba daga Allah ba ne. To ranan Allah zai hukunci da kansa. Ya hukunci yake ya Allah? Allah ya ce kun ga fa ammal lazina amanu, waɗanda suka yi imani da ni, suka yadda da ni, suka amshe ni, suka bi manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka amshi saƙonsa, suka yadda da alƙur'anin nan, suka yi salloli, ku yi mun yi, ku bari mun bari, wa amilu salihati, sannan kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, taimakawa marayu da gajiyayyu, ayyuka na alkhairi na kirki. Allah ce hukuncin da zai yi ma waɗannan fi jannatin na'im, zan ce ku na hukunta muku aljanna ma'abuciyar ni'ima, ita ce makomanku. Wallazina kafaru kuma fa ya Allah? Ya ce su kuma kafurai da suka kafurce wa Allah, ba su karɓi saƙon manzon Allah ba, ba su yi imani da cewa Allah shi kaɗai ba ne ya cancanta a bautata masa, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙarya dukkan waɗansu ayoyinmu da muka sa a duniya wanda za su sosa imanin mutum ko su taɓa zuciyar mutum yadda Allah yana nan. Misali, fitowa rana da faɗuwanta aya ce ta Allah. In ka ga yadda suke tafiya da fitowar wata da faɗuwarta, ai sun ishe ka ka yi tunani, sun ishe ka ka karanci cewa lallai akwai wani behind wanda yake tafiyar da waɗannan abubuwa. Zuwan yini da dare, dare ya zo gari ya waye, ai sun ishe ka imani. Allah ya ce tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran muniran, huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, sai ya ce liman arada an yadhakkara aw arada shukuran, ga wanda yake so ya wa'azantu ko kuma yake so ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sun ishe shi wa'azi.
To ga ruwan sama, aya ce ta Allah. Fitowar tsirrai aya ce ta Allah. Lokacin sanyi aya ce ta Allah. Yanda mutum yake aya ce ta Allah. Wa kadzabu bi ayatina, duk wani sign, duk wata alama da Allah ya sanya ta ka ganta ka yi imani da shi, gaba ɗaya bata amfane su ba, sun karyata. To Allah ya ce ula'ika, hukuncin da zai a ranan, ula'ika waɗannan mutanen gaba ɗaya, lahum azabun muhinun, suna cikin wata azaba, wulaƙantacciyar azaba, ƙasƙantacciyar azaba. Azaban jahannama ita ce take ƙasƙanta duk wani wanda yake zaton shi wani babba ne a nan duniya. Ita take wulaƙanta duk wanda yake yana ganin kanshi shi mai daraja ne. Duk darajanka a same ka kana mai biyayya ga Allah, shine kana da daraja. Duk girmanka a samu kana sunkuya wa dokokin Allah subhanahu ta'ala, kana masa biyayya, shine girma. To amma in wannan bai samu ba, to kai kaskantacce ne, ya kai mai ganin kai kana da girma, kai kaskantacce ne, kai kuma wulaƙantacce ne. Ina fata an gane ko? Wallazina hajaru, Allah ya ce waɗanda suka yi hijira daga Madina, ai daga Makka zuwa Madina, suka bar Makka saboda ba sa samun walwala na bauta wa Allah, an hana su ‘yancin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi hijira suka bar garin fi sabilillahi, don ɗaukaka kalman Allah ya sa suka fita, don ɗaukaka tutar musulunci ta yi sama, ba don wata duniya ba. Sun maƙutilu, bayan sun yi hijiran sun koma inda suka koma a Madina ɗin, ba su zauna ba, suka riƙa shiga jihadi, yaƙi, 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 ana yaɗa musulunci, ana faɗaɗa daular musulunci. Sun maƙutilu, sai aka kashe su a filin daga, ko kuma aumatu, ko kuma suka mutu a gida kawai. Wani bai je ba, bai je yaƙin ba, amma Allah ya karɓi ransa a gida, yana kan gado, ba a filin daga ba. Dama ɗayan biyu ne, ko a karɓi ranka a filin daga, ko a karɓi ranka a gida, a gadon asibiti, a gidan jinya. Allah ce dukkansu su biyu ɗin, tun da dai har sun haɗu sun yi hijira tare don ɗaukaka kalman Allah, sun bar Makkan gaba ɗaya sun je can, sai dai waɗansu Allah ya karɓi rayukansu a filin daga, waɗansu kuma Allah ya karɓi rayukansu a gida. Allah ce dukkansu la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, wallahi Allah zai azurta su da arziki mai kyau, shine aljanna. Rizqan hasanan a nan shine aljanna. In an baka aljanna an gama maka arziki, kuma arziki mai kyau mamala wanda baya karewa. To Allah ya rantse zai azurta su da aljanna. Wa inna Allah, lallai haƙiƙa shi Allah, lahuwa khairur raziqina, shine mafi alherin mai azurta mutane. Duk yanda wani zai baka arziki, ya maka hanya, ko ya baka fili, ko ya baka gida, ko ya baka mota, shin ya kai arzikin da Allah zai maka na ya saka aljanna? Bai kai ba. Na Allah khairun, na Allah shine mafifici. An baka aljanna, an gama maka arzikin komai. To shi Allah nan zai baka, nan zai baka. Huwa khairur raziqin. Nan idan kai wani abu a bajinta a duniya, sai a ɗauko wani katako, a yi plate, a yi menene, a baka kai, a ce an ba mutu award, ya zo ya rataye shi abun nan. Ran da ka mutu ma a faskara su, a ga katako katako, a yi abinci da su kawai. Ina fata an gane. Sai ka ga mutum ya tara su, ya ta award, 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 kawai ga su a ɗaki. Sai ka gina musu waje na musamman inda za ka ajiye su. Ko a ce an baka fili, an baka fili, ko a ce an baka gida cikin gidajen gwamnati, ko a ce an baka mota mai kyau, jeep irin bakan nan, Prado. To sai menene? Ko a ce an ba shi kenan. To amma shi kuma Allahn da in ka mai aiki, shi kuma abin da zai baka na sakamako a waɗinka shine Jannatul Firdausi. Wane ne khairur raziqina? Wane ne mafi alherin wanda yake azurtawa? Shine Allah. Bayan wannan Allah ya ce la yudkhilannahum, wallahi lamul qasami ne wannan, ga nunu tawqit as-thaqila, wallahi kuma Allah zai shigar da su wato wata mashiga, Yardaunahu, wanda za su yarda da wajen, su gamsu da wajen. Shine lokacin da za a shigar da su aljanna, su kalli nan, su kalli nan, su kalli nan, su kalli dama, su kalli hagu, su kalli baya. Ko kai ka shiga falon wani, ka riƙa dan waige-waige kana kallo a sace, ka ce kai, falo ya haɗu a nan, kai, ji waɗansu kujeru, ji waɗansu wuta, ji waɗansu kaza. Eh, to haka nan ma aljanna in ka shiga waige-waige za ka riƙa yi. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabiran. In ka kalli nan, ka kalli nan, ka waiga, ka ga waɗansu garden, ka ga waɗansu ƙoramu, ka ga waɗansu malam bishiyoyi ga su nan da komai, za ka ce na'iman wa mulkan kabiran, lallai yau ni ma wani mai mulki ne babba, kabiran fa, saboda ni'imar da za ka ga Allah ya maka kawai. To Allah ya ce duk ba wanda za a sa a aljanna ya ce wai bai gamsu da inda aka yardaunahu, dole maka yarda da wajen kawai, domin a ciki akwai mala ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, zuciyar dan adam bai taba ma hararan irin abin da ke cikin aljanna ba. Wani gida ne za a baka a nan, a ce ga kyautan da gwamnati, ka ga gidan ka ce da nan bai mun ba, ni nan location din bai mun ba, ni nan design ɗin gidan bai mun ba, ni kaza da ni ne da ni da haka yi da ni ina da architect ɗina, ko ba haka ba? Amma ba wanda za a bashi aljanna da abin da yake cikinta ka ji wai bai masa ba, da an yi kaza, da an yi kaza. Abin da kake ce da an yi din, da an yi din, gaba ɗaya baka ma taɓa tunanin shi ba. La yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu wa inna Allaha la'alimun. Allah Maɗaukakin sarki masani ne ga dukkan irin ayyukan da kowa yake yi. Allah masani ne ga dukkan imanin kowa da kafurcewan kowa. Allah masani ne ga abin da zai dace da mutum kuma ya yardar da shi. Halimun, Allah mai yawan haƙuri ne, mai dogon haƙuri ne. Alhalimu ya fi as-sabur. As-sabur shine mai haƙuri, wanda za ka mai yayi haƙuri, kamar yayi haƙuri. Amma alhalimu za ka iya yayi shekara 30, 40 yana haƙuri da abin da kake masa, kuma rana ɗaya ka roƙe shi afuwa ya yafe maka, ya tuban maka, ya tuban maka. Ina fata an gane ko? To wannan shine sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki zai yi da hukuncin da zai yi tsakanin waɗanda suka karɓi saƙonsa da waɗanda suka watsar da shi, suka juya masa baya. Na'am.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah ce zalika, wannan kenan. Bari mu koma wani waje. Allah ce wa man aqaba, wato nan wajen hukunci kenan. Duk wanda aka mai laifi, aka mai ta'addanci, aka kamo wanda ya yi ta'addancin, sannan aka masa irin yadda ya yi ma wannan aka rama, shine ƙisas. Ya cire mai kunne ne, aka kamo shi, shi ma aka cire nashi kunnen. Ko ya mare shi ne, aka kamo shi, aka ce zo ka rama marin da ya maka a gaban kotu, aka yi hukunci. Allah ce wa man aqaba, duk wanda ya yi hukunci, bi mithli ma uqiba bihi, irin wanda shi aka masa. Ɗan ta'adda ne ya ma ta'addanci, aka kamo shi, aka ce wane e zo ga wanda ya ma ta'addancin nan karama. Da ya zo sai ya rama shi ma bi misli ma uqiba bihi, gwargwadon yanda aka masa haka yayi, bai wuce gona da iri ba.
Sannan shi wancan da aka rama a kansa ɗin, thumma bughiya alaihi, sai ya zo ya ƙara yi ma wannan ɗin ta'addancin da ya fi na da. To la yansurannahu Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai taimaka masa, zai saka masa. Wani idan ya maka abu ka kai ƙara aka hukunta shi, ce ni ka kai gun 'yan sanda ko? Ni to za ka ga abin da ya fi abin da na ma. To ya yi ma wannan ne aka ɗauki haƙƙinsa aka rama masa gwargwado, aka hora shi gwargwado. Wai rama wanda aka yi, wai shi ya ƙara tunzura shi, sai ya zo ya ma wannan ɗin ta'addancin da ya kai salwantar da ransa. Salwantar da ransa. Ka san da an yi wannan zamanin, wai in ka kai ƙaran wani ya ma laifi, ka kai aka kama criminal ɗin aka hukunta shi, wai sai ya ce aha, ka kai ni gun hukuma ko an mun kaza ko, to ka saurara ka ga wanda ya fi wancan. Don Allah ba a haka? To shine Allah ya ce duk wanda aka masa laifi aka taɓa shi ya kai ƙara aka rama masa gwargwadon yanda wancan ya mai haka wannan ya rama, thumma bugiya alai, sai wancan ya zagaya mai ta'addancin da ya fi na can, to la yansurannahu Allah, Allah zai taimaka ma wannan da aka zalunta. Wa inna Allah, lalle shi Allah la'afuwun, mai yawan afuwa ne, mai yawan afuwa ne. Wato Allah ana yana emphasizing akan idan aka samu ɗan rashin jituwa a riƙa sa afuwa a gaba, ba komai ba ne za a riƙa kai menene gaban hukuma. Ɗan abu kaɗan ɗan sanda, abu kaɗan kotu, abu kaɗan ɗan sanda, abu kaɗan kotu. A'a, sai a ƙarshen ayan hai Allah ya ce ni Allah la'afuwun, ni Allah mai yawan afuwa ne, ni Allah mai yawan afuwa ne, kuma gafurun mai yawan menene gafara ne. Kuma ku riƙa koyon haka, ai kuna mun ina muku afuwa in ji Allah, kuna taɓo ni ai un yafe muku. To ku me yasa idan wani ya taɓa wani ko yayi ma ɗan uwanku kuskure ko aka nemi aka samu rashin jituwa ba kwa yawan yi wa juna afuwa da gafara da yafiya? Me yasa ba kwa yi? Matukan ni Allah ina yi, me yasa ba za ku yi ba? Amma Allah bai ce in ka rama ka yi laifi ba, a'a, amma ya fi ƙarfafa yin afuwa ɗin. Domin idan aka maka laifi, wanda ya maka kuma kana da fawa a kan shi, kana da ƙarfi karama, sai ka ce ya je ka yafe, to wallahi daraja da kima da martaba da mutuncin ka ƙaruwa zai a wajen mutane da shi wannan ɗin, har ya zamanto ma bai iya gamuwa da kai ma ya zauna ya wuce ta gabanka saboda kwarjini da daraja da kake. Amma idan mutum kullum wai shi zuciyan shi baya hucewa, in an ma sai ka rama, Mr. B ya ma sai ka rama, Mr. C ya ma sai ka rama, kuna da kotu, kuna a kotu da Mr. A and B, to ga C ma ya shigo, shi ma ka kai shi kotun kawo, shi ma wance ya zo, za ku shiga kotun a dutse GB, za ku kullum kana da wani a high court. Kullum jama'a sai ka yi shari'a da su, kullum sai ka yi je kotu da jama'a, da wa za ka rayu to? Da wa za ka rayu? Duk wanda kaga yana rayuwa a cikin mutane akwai afuwa, akwai haƙuri, akwai yafiya, da hakan ne ake zama a tsakanin mutane, hatta da iyalinka, hatta da iyalinka. Yanzu akwai wanda za su bugu da safe su fito ko karya bai yi ba, da za ka gamu da shi a ofis, ina gajiya, lafiya, ya iyalai, ya gida, a sumul kalau. Sai ce da Allah ba ni 500 in kana da shi zan dan abu na bai karya ba ne, amma me ya ce sumul kawai. Ba za ka taɓa zama da ɗan adam makhaluki ba in baka mu'amalance su da yafiya da afuwa da men. Khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka riƙi afuwa ya Muhammad. Wa amur bil urfi, ka riƙa umurni da yin kyakkyawan abu. Wa a'rid anil jahilin, ka riƙa kai da kau da kai daga masu menene wauta. Eh? Walaula fadlun min Allah menene linta menene
فلولا فضل الله لنت أنت غليظة.
fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Fabima rahmatin min Allah, wallahi ya Muhammad, da ba don wata rahama da Allah ya maka ba, Linta lahum, ka zamanto mai saukin kai, very simple tsakanin sahabanka. Lan faddu minka, wallahi da sun tarwatse sun barka. Law kunta fazzan ghalizal qalbi, da kai mutum ne mai tsanani, mai zafin zuciya, mara haƙuri, mara abin nan, da sahabanka nan sun tarwatse sun barka. Amma fa'afu anhum, kaga yanda ka riƙe su da afuwa, su maka ka musu afuwa, su maka ka musu afuwa. Wastaghfir lahum, su yi wani babban laifi na saba wa Allah, ka je ka roki Allah, ka yi addu'a, ka ce ya Allah ka yafe mawa ne. Wa shawirhum fil amri, kuma ka riƙa neman shawara. Duk da cewa akwai aya za ta iya sauka in annabi yana so ya yi menene, ya yi deciding, ya ɗauki mataki akan wani abu, aya tana iya sauka ta cewa annabi ga abin da za ka yi, ga ta yi guiding ɗin shi, ga abin da ya dace ya yi. Amma duk da haka Allah ya ce ka riƙa neman shawaran sahabanka da kake tare da su ɗin nan. Wa shawirhum fil amri. To wani sa'i a shawaran wani zai ce maka eh, wani ya ce a'a, wani ya ce eh, wani ya ce a'a. Sai Allah ya ce fa idza azamta, duk wanda ka ga nashi shi ya maka kawai akan shi kake, fatawakkal Allah, ka aiwatar da shi, kai dogara ga Allah kawai. Ina fata an gane, kullum musulunci yana emphasizing, yana ƙarfafa mu akan mu riƙa rayuwa da afuwa da haƙuri, afuwa da haƙuri. In ba haka ba dole ka rayu cikin mutane. In ma ba ka rayu da cikinsu ba, za ka rayu cikin dabbobi. Kuma dabbobi ma sai ka yi ta dukan wata, ka daki wannan, ka daki wannan, dole mutum ba zai iya ba. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a riƙa afuwa. Amma babu laifi once a while in mutum ya taɓa ma haƙƙinka ka kai ƙara, ka tsaya, saboda kar kuma afuwan ta zamo kuma ana ganin kaman kuma ka zamanto abin takawa. A riƙa ɗan motsa, misali afuwan ana taɓa ta so 8 a ciki kashi 10, afuwa takwas, biyu ka ɗan motsa, a ce kai ashe yana da dabara, ya san mutuncin kansa, ashe kai ashe ya san yancin kansa. To haka ya dace a yi. Ina fata an gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah, lalle shi Allah subhanahu ta'ala, la'afuwun, mai yawan afuwa ne, ghafurun, mai yawan gafara ne. Zalika, wannan kenan, bi anna Allah yulijul layl. Me yasa Allah yake controlling duniyan nan, yake tafiyar da duniyan nan, yake da iko akan duniyan nan, yake da iko akan kowa? Allah ce dalili, ni na kan fidda dare cikin yini. Akwai mai iyawa? Yulijul laila fin nahar wa yulijul nahara fil layl, ya fidda yini cikin dare, ya fidda dare cikin yini. Wanda ya haka ya nuna ashe yana da fawa, yana da ƙarfi, yana da iko akan komai ya yi shi. Wa anna Allah, lalle shi Allah kuma sami'un, yana jin duk abin da yake faruwa na mutane, abin da suke furtawa. Sannan basiru, yana kallon kowa abin da yake yi, Allah yana kallon shi. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka duk abin da kake yana watching, yana ganinka, yana monitoring ɗinka. Sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Ku duba abin da Allah ya ce, ya ku mutane da aljanu, ni Allah komai na kallon ku yana kanku. Duk da cewa Allah ya ce kulla yaumin huwa fi sha'anin, kowane rana Allah yana cikin sha'ani, amma ya ce yana kallon ku A to Z, yana jin abin da kuke yi. Komai naku is recorded, ana recording ɗin shi, ana rubutawa. Kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Zalika bi anna Allah, wannan ya faru ne saboda shi Allah huwal haqqu, shine gaskiya. Duk mai gaskiya ba a cin nasara a kan shi. Duk mai gaskiya Allah yana goya masa baya. Duk mai gaskiya yana cin nasara. To shi Allah, dalilin da sa komai yake tafiya daidai, shi Allah mai gaskiya ne, ba makaryaci ba ne. Wa man asdaqu minallahi qilan wa man asdaqu minallahi hadithan. Zalika bi anna Allah huwal haqqu, shine mai gaskiya, shine gaskiyan ma. Gaskiya baya cin nasara. Da an invite mutum zaka ga yana zufa, ya san bai taki gaskiya ba. To duk wanda kake gani komai nashi ke tafiya smoothly, daidai yadda ake buƙata, bai tsoron kowa, bai shakkan ko, wallahi ya taki gaskiya ne. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Duk wani abin da kafirai suke bautawa, suke kiraye kiraye da mushrikai da gumakansu da duk wani abin da ake bautawa koma bayan Allah, shine ƙarya. Ni kuma Allah ni ne gaskiya, wani na shine ƙarya.
To ta ya za a yi mai gaskiya ba zai ci nasara akan mai ƙarya ba? Wa anna Allaha huwal aliyu, Allah shine maɗaukaki can saman da babu wani sama da shi. Alkabiru, shi kuma mai girma ne da babu mai girman da ya kai girmansa. Ashe mai iri waɗannan attributes ɗin, mai waɗannan sifofin, dole ma kawai a ce komai nashi yana tafiya tsaf, kuma komai nashi ba wanda zai iya challenging Allah, babu wanda zai iya hana al'amarin Allah wakana ko kuma tabbata. Mai iri wannan sifofin dole ya samu rinjaye. Na'am.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Kamar nan Allah yana proving ne, yana kawo mana hujjojin da ya sa ya zamanto shine gagara badau. Ya ce ba kwa gani ne? Alam tara anna Allah anzala minas sama'i, ba kwa gani ne, ba kwa tunani ne cewa ni Allah ni nike saukar da ruwan sama daga sama? In ban saukar ba, akwai wanda ya isa ya saukar? A'a. To shi yasa na fi ƙarfin kowa. In na ga dama sai in bar ku da kishin ruwa kai gaba ɗaya ku mutu, in ƙi saukar da ruwan, gonaki su mutu, ba abin da za ku nome ya tsira, dabbobi su mutu, ba abin da za ku yanka, ko ma ku mutu. To ba kwa gani duk ruwan sama da controlling ruwan sama da yanda sarrafa ruwan sama da sauko da shi, ba kwa gani gaba ɗaya ni nake yi, a hannuna yake? Mai wannan ka isa kai faɗa da shi? Sai ya ɗauke ma ruwan. Ku kuka yi faɗa da NEPA, me za ta muku? Na? Ta ba ka gani wata anguwan sai a ɗauke, ka daki ma'aikacinsu, sai a yanke wutan wata 6, ci an ƙi haɗawan. Ba ka gani da baya ana lallaɓa kuma, ai tuba kenan. Sai a lallaɓa a je a ga manaja, a ga director, a ga menene, a ga menene, a ce to ku natsu ne, ku natsu, muna ba ku haske kuna mana tsiya. In ka taɓo water board fa, kada ki ma'aikacinsu fa, sai su ma su a yanke ruwan anguwan kawai. Ku yi ta sayan na jarka har ya ce kai ni ba zan iya ba fa. Ga wanke mota, ga wanki, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kaza, ga wanke mota, ga kaza, kaza. Ce water board ta ce to aje mana a gansu ko bar mutu wata 6. To mai saukar man da ruwan sama gaba ɗaya ka ce wai ka yi ka ƙi, ka bari ka ƙi bari, kuma ka ce da shi za ka yi. To Allah ce shi yasa na fi ƙarfin kowa kawai, sai ku riƙe ruwan kawai. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in mahin. Idan ruwanku na kafe shi, na hana na sama sauka, na ƙasa kuma na janye shi can ƙasa, yanda duk yanda aka sa drilling machine ko kuma irin wannan abin nan ba zai taɓo ruwan ba kawai. Waye isa ya kawo muku ruwan? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi yatikum bi dhiya'in afala tubsirun afala tasma'un. Idan na riƙe ku da daddare kawai, na ƙi garin ya waye, na ce daren ya zauna kawai har abada, kar gari ya waye, ku ɗauko mun wani da kuke takama da shi, ko gumakan naku, ko malamanku, ko shehunai, ko wani ɗan tsubbu, ko menene, ya zo ya wayar da garin, yulijun nahara fil laili ɗin, ya fito da yini cikin daren, yanda ni Allah ni ne mai yulijun nahara fil laili, ni ne mai fidda dare yini daga cikin daren. Ku ɗauko hayan wani ya muku, ku kira allolinku, ku kawo gumakan naku. Qul ara'aytum in asbaha, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi dhiya'in, na'am, bilailin taskununa fihi afala tubsirun. Idan na barku a rana haka daidai ƙarfe 12 dare, 12 rana ɗin nan, rana na buga, hai na ce to a zauna haka har ranar tashin kiyama, na hana dare zuwa. Ku ɗauko mun ‘yan hayan da kuke da su da za su zo su yi yanda za a yi daren ya zo ku yi bacci ku huta. Na?
Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yana daga cikin rahama na ne in wayar da gari ku je ku nemi abinci, in kawo muku dare ku yi bacci ku huta, gobe kuma ku dora. Rahama ta ce, in ji Allah. To Allah ya ce mai wannan shi yasa na fi ƙarfin kowa, in ji Allah. Yawa, wata na ɗan zazzaɓi za ka ga an ce inna lillahi wa ayi eclipse kaza kaza, ka ga an fita ana sallah ana ta roƙon Allah. Wata ya yi zazzaɓi ya tsaya kenan, ba a san me zai biyo baya ba. To sannan Allah ya ce alam tara, ba kwa gani ne, annallah, lallai shi Allah, anzala minas sama'i ma'a, ya saukar muku da ruwa daga sama. Fatusbihu al-ardu mukhdarratan, sai kaga ƙasa gaba ɗaya ta koma koriya shar, komai ya fito. Shuka ne, fulawa ne, masara ne, dawa ne, shinkafa ce, mai komai kawai. Sai kaga ƙasa ta yi kore shar, ababen shuka, ababen amfani suna fitowa. Inna Allah, lalle Allah, latifun, very sensitive ne. Latif shine abu wato mai bin diddigi, komai naka yana sensing ɗin shi. Khabirun kuma mai baka labari, ya ce ka gilma yau kaza so kaza, ka bi nan kaza so kaza, ka bi nan kaza so kaza. Latifun ne shi Allah. Idan Allah ya ce na saukar muku da ruwa daga sama, me yake nuna? Ta wani direction Allah yake kenan? Sama. Duk wanda ya ce ya na sauko muku da kaza, na sauko muku, bai ce na jawo muku ba. Inda a ƙasa yake me zai ce? Na jawo muku ruwa. Amma idan ya ce na saukar muku da ruwa, ya nuna mai saukarwan ta ina yake? Sama. Allah yana sama, alal arshi stawa. Mai ce Allah yana ko ina ba haka ba ne, wannan kuskure ne, ba aqida bace sahihiya. Yana ko ina da iliminsa da sanin abin da ke faruwa da gani da komai nashi, yana ko ina. Amma shi Allah da zatinsa ɗin ya daidaita akan al'arshi daidaiton da ya dace da shi, ba irin daidaiton da na yi akan wannan kujeran ba, in an kwashe ta na faɗi. Saboda ni jikina na taɓa kujeran, kujera ita ta kai supporting ina, duk gangan jikina a kanta yake, shi yasa tana karya ya kaga mutum ya tuntsine. To shi Allah ba wani abun da zai iya ɗaukan Allah waye ce Allah ya yi depending a kansa, amma ya daidaita a kai daidaito irin nashi. Ko kai ne aka tambaye ka ina kake zama, za ka iya a Kaduna, kan Kaduna kake zaune, kaman kujera ita Kaduna tana ƙarƙashinka, amma ko yadda kana zaune a Kaduna, ko ba haka ba? Yawa, dole ka yadda shi ma Allah ya daidaita akan al'arshi. Ya yake ban taba gani ba, sai ka tsaya inda ya ce na daidaita, shikenan an gama. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya mana muwafaqa. Mutum na iya ce maka wani eh kaga Abuja nike ko amma duk abin da kake ina tare da kai. Bi ma'ana yana da information kenan, ba wai shi yake zuwa daga Abujan ba ne yake binka, yake duk abin da kake ina kallon ka, ina jinka. While kuma a ina yake? Abuja. Bi ma'ana sanin da information da komai da kake yi yana samun menene ilimin shi da sanin abin da ke faruwa da kai da abubuwan da kake da wuraren da kake shiga. Ya ce duk yana hannunmu, muna sane malam. Sai da ya taso ya zo nan ɗin tukuna ya bi ka ya san kana kaza, a'a, ilimin shi ne da information. To shi ma Allah idan ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda kuke, ba wai da zatin shi ba ne. Ƙarshe ayata ce innahu alimun Hakim, shi Allah masani ne, bi ma'ana basirun, shi masani ne, yana sane. Saboda wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mala'iku suna rubuta, fatan jikinka na rubutawa, gangan jikinka na rubuta, hannayenka suna rubutawa, za su zo ma a toshe bakinka su ba da shaidan abin da kake gobe kiyama. Wa tukallimuna aidihim wa arjuluhum bima kanu yasna'un, duka za su fara. Sannan wa kafa billahi shahida, shaida ta Allah kuma ita ce sama da kowace. To Allah yana nuna ce mai irin wannan ikon shi ya sa fa ya fi ƙarfin kowa, duk abin da kake ya sani. Kuma ya zubo ma da ruwa ka sha, sannan fito ma da tsirrai, kayan gona daban-daban daban. Abun nan da Allah ya ɗan janye shi adadin waɗansu muddai da buhunhuna, ya ji ana complain a ƙasa abinci ya yi tsada. An janye waɗansu buhunhuna ne da waɗansu abun nan muduna, an janye su ne kawai. Randa Allah ya sako su ya ji ana walwala.
Ina fata an gane ko. Duk wannan daga Allah ne. Lahu ma fi samawati, kai duk wani abin da kuke tunani yake existing, yake cikin sammai guda bakwai nan, wa ma fil ardi, da duk wani abin da kuke gani yake doron ƙasa da ƙarƙashin ƙasa guda bakwai ɗin nan, duka na Allah ne. To abin da kake bautawa dole yana rayuwa imma a sama imma a doron ƙasan. Allah ce komai ka gani a sammai da ƙasai ɗin nawa ne. Ashe har Allah da kake bautawa da gunkin da kake bautawa da abin da kake masa sujadan duk nawaye ne? Na Allah ne. Yanda kai ma ɗin mai yi na Allah ne. To halitta ce ashe take bauta ma halitta. Inna Allah, lalle Allah, lahuwal ghaniyyu, shi fa mawadaci ne. Wa kama Allah yana nuna mana ko ka yi imani ko kada ka yi imani, ko ka yi sallah ko kada ka yi sallah, ko ka yi azumi ko ka ki, ni fa wadatacce ne, ba abin da nake buƙata daga gare ka kai ɗan adam. Alhamidu, ni abun godewa ne, abun yaba ne, ko ka yaba mun ko kar ka yaba mun, ni already ni abun yaba ne, na yaba wa kaina, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ce na yaba kaina. Kai kuma in ka yaba kanka jahilci ne. Yabon kai ka ce kai ni ɗin nan alhamdulillah, ni ɗin nan, ni ɗin nan alhamdulillah. Da kai wa kanka me? Yawa. To shi Allah shi ya sa a farkon aya, farkon suratul baqara ya buɗe ta da alhamdulillah, godiya da yaba sun tabbata ga Allah, don ya nuna maka ko ɗan adam ya yaba masa ko kar ya yaba masa, ko ya gode masa ko kar ya gode masa, shi ya yaba wa kanshi kuma ya gode wa kanshi. In ka yaba masa inda yaba wa kanshi don kanka, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Alam tara, wai kai ɗan adam mai jayayya da Allah, mai kafurcewa Allah, mai fito na fito da ayoyin Allah da faɗa da annabin Allah ɗin nan, wai kai baka tunani ne da ƙwaƙwalwanka ka duba annallaha sakhara lakum ma fil ardi, cewa duk wani abin da yake doron ƙasar nan Allah ne ya hore muku shi? Allah ne ya hore muku shi, ya sauƙaƙa muku shi, ya kawo muku shi domin ku yi amfani da shi. Ka duba ƙasa, ka duba itace, ka je ka sare itace, ka yi girki da su, ka ɗebo laka, ka mulmula tukunya, ka fidda tukunya, ka sassaƙe bishiya, ka yi kujera, ka yi katako, a fidda menene, a haɗa, a yi zin, a tona kaza, a yi siminti, a yi gini, a yi glass, a yi menene. Duk waɗannan abubuwan da suke doron ƙasar nan da kuke amfana da su, ga kafet ɗin nan, duk abin da Allah ya hore mana ne, ga auduga menene, duk wani riga, duk wani textile, gaba ɗaya duk abin da kuke amfana da su a doron ƙasa, ai ni ne Allah ni na hore muku su, na ba ku ilimin sarrafa su, na ce ku sarrafa su kuma babu wata matsala. Yanzu idan kana zazzaɓi, kana ciwo darbejiya, sai ka shiga daji ka ɗebo wannan ganyen da wancan da wancan, ka jiƙa ka sha ka warke. Kana biya, amma in za ka je gun likita kawai consultants abin nan, consultancy ko kuma na kati ma kawai 6,000 ne ka gan shi ka abin nan, bayan ka biya 6,000 sai a ce to yanzu za ka iya ganin likita. Ya ɗan duba ka, ya duba ka, ya duba ka, ya rubuta maka 500 zai warkar da kai. Malaria ne kawai da ɗan wani syrup da vitamin C za ka je ka siyo, amma ganin shi kawai 6,000 ne. Da na maganin da ganin shi wanne ya fi tsadan? To amma in daji ne kawai ka taɓa shiga daji za ka ɗebi ganye da wancan da wancan, wani ya tare ka ya ce bishiyan shi ne, ka koma. Abinda Allah ya sanar da kai kawai, in an haɗa wancan ganyen da wancan da wannan sassaƙen da wannan da wannan saiwar da wannan za su yi maganin kaza. Yayin da zai shiga daji ya ɗebo su, ba mai tare shi, wannan Allah ne ya hore su, gashi nan kawai babu iyaka kawai. Amma shi ma in ya ɗin tsinkon ya tsinko ya ce maka 100,000 ne haɗin. Ka duba, ya ɗebo kyauta daga cikin rahaman Allah, daga cikin kyautan Allah, babu wanda ya cajin shi, ya sassaƙo ya kawo. Amma kai da zai haɗa ya baka ka jiƙa ya ce 50,000 za ka biya, Da ƙyar ka iya sha, da ƙyar ka samu ka saya. Duk abin da kuka gani a nan, ka yi kiwon kaji, ka yanka, ka feɗe, ka ci, ka soya, ba mai kai ka kotu. Waye ya taɓa tara wani human rights sun zo yanka kaji ya yawa a gidanka, za a kai ka abin nan, kana cin yanci abin nan, kana take yancin tsuntsaye? Ko ka sayo sa ka yanka ka feɗe, rago ka yanka ka feɗe, a biyo ka a ce ka yi kisan kai yau, ka yi kisan kai, ana cajin ka. Ko ka sayo kifi a ruwa, ko ka ɗebo mangoro, ko ka shiga daji ka sha tsamiyan biri, ka sha rukuki, ka sha malmo, ka sha abin nan, ka fito kawai ba ruwanka da makamantansu. Amma nan ka zo shago ne ka ɗau sweet ƙwaya ɗaya ko biskit ya ajiye a shago, ka ɗauka, ka ga ihun da zai maka, ka ga bugun da za ka sha. Amma na Allah za ka shiga free of charge. Duk Allah ce ni na hore muku waɗannan, ku ci, ku sha, ku yi walwalanku. Amma kuma wai Allah bai isa ba kuma wanda ya yi wannan. Wa sakhkhara lakum ma fil ardi, ya hore muku abin da ke doron ƙasa. Kaga mutum yana hawa keke a doron ƙasa ya wulla, kaga ya hau mashin, ya hau mota, ya hau wannan, ya hau wancan, jirgin ƙasa gashi nan, duk Allah ya hore su a doron ƙasa, kuna amfani da su. Wal fulka, haka nan Allah ya hore muku jirgin ruwa. Wannan a waje kan doron ƙasa sandararre kenan. To inda akwai teku fa da ruwa, kuma ga wani can gari kuna so ku je tsallake, Allah ya ce wal fulka, sai na hore muku shi kuma jirgin ruwa, tajri fil bahari, wanda shi yanda keke da mota da mashin suke gudu a doron ƙasa, haka su ma jiragen suke gudu a cikin ruwa. Ka ga wani jirgi yanda ake tashi irin flying boat ɗin nan, yanda suke tashi suna gudu suna keta ruwa ma malam. Mutum ya je ya yi kwana har da irin Boris ɗin nan yanda ake a ƙasa a ruwa, a buɗe ruwa a yi wani haka kawai sai a daɗa ɗagawa ya yi tsalle. Yanzu yanzu sai ka ganka a wani ta kan ruwa. Da mashin wanda kake garawa a kan tudu kasa ba zai je maka ba, da motar da kake hawa a kan tudu ne ba zai je maka ba. Shi ma wancan na ruwan da za ka mai da shi vice versa ya ka hau nan doron ƙasa ba zai yi ba. Inna safinata la tajri alal yabasi, jirgin ruwa baya tafiya akan tudu. To duk Allah Maɗaukakin sarki ya muku wannan. Ku duba irin lodi da ake akan jiragen ruwa, subhanallah. Wani irin jirgin idan ka gan shi sai ka ga kaman hotel ne 7 star ko 6 star ɗin nan a wani gari gaba, haka za ka ga jirgin ma malam. In ka gan shi abun mamaki, kuma akan ruwa yake tafiya, akan ruwa yake tafiya. Akwai wani ɗan uwa Alhaji Salisu, yana aiki a NNPC. Ya yi wata tafiya kwanaki, yana tsakiyan tekun ya turo mun da hoton, yana selfie, yana ɗauka can saman jirgin. Ya ce mu malam ga inda Allah ya kawo mu. Ya ce ina ganin ayoyin Allah. Ya ce nan inda kake gani, da ya haska mun haka, ya haska mun haka, babu alaman kawai tudu. Ya ce to nan za mu yi kilomita 100 da kaza kafin mu keta nan malam. Sannan nan an ce mana zurfin ruwan kilomita nawa ne, na manta. Ya ce mun zurfin ruwan da inda suke a yanzu ɗin nan. Wallahi wallahi. To ya ce mun, nace kai Alhaji, ya ce to mala akwai masu wata 6 a kan ruwan nan kafin su keta su je inda za su. To ya shiga ne yana ganin ayoyin Allah. Waɗansu za ka ji maganan baƙin ne a nan sosai, ka shiga fassaran ne sosai za ka gani, ka ce sadaqallahul azim, su malam sun yi gaskiya, saboda ba a san ko a fito ko ba a fito ba. Nan sadaqallahul azim dole a faɗa kawai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ce to kalli jiragen ruwa irin lodin da suke, kalli kwantena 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 da ake saukewa a port. Wallahi duk jirgi ɗaya ne ke ɗaukansu da mutane a hau, da ɗakin wanka a ciki, ɗakin cin abinci, restaurant, ga kujeru, ga wajen wasa da table tennis, ga wajen shaye-shayen giya. Kasan Turawa, zaharal fasadu fil barri wal bahari, dama Allah ya faɗa. Ga night club inda ake rawa, inda ake disco, ga inda ake koma da komai gashi nan. Subhanallah. Amma sai ka ji wai tafiya ake, kuma za a yi watanni akan wannan tekun. To Allah ce wal fulka tajri fil bahari, yanda jiragen nan manya-manyan ship suke tafiya akan teku, Allah ce da umurni na ne, ni nake cewa su tsaya kar su nutse. Da na ga dama in ce ku nutse, Wallahi da ɗan adam duk technology shi ba zai iya sanya shi saman ruwan nan ya tsaya ba, ba zai iya ba. Bi amrihi, da umurnina ne, in ji Allah. Yanda na ce sama ta tsaya ta sama da kukar ta faɗo, babu pillars fa, babu pillars fa, babu turaka. Sammai ɗin har bakwai kuma, kaman ka sake fefa haka a fili haka ta tsaya a nan, ka sa wata fefa ta tsaya sama da wannan ɗin, wata guda bakwai ga su a tsaye, babu madogara, babu komai. Allah ce ni na riƙe su, na hana su su faɗo kanku, babu turaka. Shine Allah ya ce kuma wa yumsiku sama'a, ni nake riƙe muku da sama, an taqa'a alal ardi, nake hana ta ta faɗa a doron ƙasa, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Akwai ran da za ta hautsinin ta faɗan ta rugurguje, shine ranar tashin kiyama. A yanzu umarnin Allah kawai ki tsaya kawai. Wani shekaran shi 100 yanzu, tun da ya zo saman nan a yanda Allah ce ta tsaya tana biyayya. Da ita mai sabon Allah ne irin mu, da ta rikito tuntuni ta nike mutane, tuntuni da ta nike. Ƙasan ma da Allah ya ce ta tsaya ta daina motsi, kar ta hautsi ne, kar ta tsage a nutse. To da ita mai saɓon umarnin Allah ne irin na ɗan adam, da tuni ta saba Allah ta dare an tsage, ta tsage an nutse a ciki. Wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idni. Inna Allah, lallai Allan da yake waɗannan abubuwa, la ra'ufun, mai rangwame ne, mai tausayi ne, mai luɗufi ne ga mutane, rahimun, mai jin kai ne. Gaskiya wanda yake irin wannan yana da tausayi. A ƙarƙashin shi fa mutum zai zo ya saba wa Allah ƙarƙashin sama, ya saba wa Allah, ya shiga jirgin ruwan da Allah shi ya riƙe jirgin ruwa ya hana shi nitsewa, kuma ya saba wa Allah a ciki, ya yi zina, a yi liwaɗi, a shagiya, a yi iskancin da za a yi duk akan tekun. Kuma Allah ya ce tekun kar ya yadda ya nitse, ya tsallakar da su dai, a wuce wajen kawai, in ji Allah, a wuce wajen. Don Allah wannan bai da haƙuri? Eh, kai ka gina gida, wani ya zo yana ta'annuti irin wannan, yana saba Allah, ka bar shi, tuni za ka fidda shi. Amma shi Allah shi aka yi da shi a bari, a bari, a wuce wajen kawai, a ɗan jinkirta musu, a ba su shekara 3 nan gaba ko za su tuba. Gawa ne, gawa ne, ya ce Allah ku ɗeba mai shekara 10, wataƙila zai tuba, ku bar shi. Sai wa haka fa. Allahu akbar. Inna rabbaka, inna Allah bin nasi, lallai Allah maɗaukakin sarki, la ra'ufun, mai rangwame ne, mai tausayi ne, mai lutsufe ne, lin nasi, ga mutane. Muna gode wa Allah bisa luɗufinsa. Allah ya ƙara nuna mana, ba ma ji ai ana yi dai muna yi, mu ma ana yi muna yi. Allah ka lulluɓe rahamarka, rahamarka ta lulluɓe mu ya rabbal alamin arhamar rahimin, har cikin aljanna insha Allahu. Allah Ubangiji mana muwafaka, Allah mana albarka. Abin da ya sauƙaƙa kenan a yau. Za mu koma zuwa ga tambayoyi. Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum, ina ma malam fatan alheri da ma'aikatan Almanar baki ɗaya, Allahumma amin. Sauran jama'a, shi ya halatta in karɓi kyauta na banki kuma in yi amfani da shi, irin kayan azumi da suke bayarwa? Ka karɓa, ai kyauta ne, kai ma'aikacin wajen ne, ka karɓa, babu wani abu insha Allahu. Allah Ubangiji ya datar da mu. Akwai wani rashin da muka yi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ACP Abdul Sulu Gambari, PSC Commanding Officer Mobile Kaduna. Nan Allah Ubangiji ya masa rasuwa jiya ko shekaran jiya ne, na manta. Allah Ubangiji ya ji kanshi ya gafarta masa, Allah kyautata makwancinsa. Na yi karatu aji ɗaya a Madina da ƙaninsu Abdulsalam mai tuta Gambari, mun yi aji ɗaya da ya dawo nan ya rasu. Allah ji kanshi, shi ma Allah gafarta masa. Shi ma wannan a ACP Allah rahama masa, Allah kyauta makwancinsa, Allah samu cika da imani. Ta uku tana ce, assalamu alaikum malam, dan Allah fatawa nake nema game da zuwa haji. Shin ya halatta mace ta biya international ba tare da muharrami ba? To wannan malamai sun tattauna. Idan akwai official za su tafi in group, akwai official, mutum ba zai iya tafiya da ita ba, amma akwai tawaga, akwai wakilai, wataƙila la ba'asa, duk da cewa waɗansu malamai sun kore sai da muharrami. Allahu a'lam dai, sai abin da malamai suka yanke. Amma wani suka ce irin tafiyan yanzu din akwai tawaga, akwai Akwai masu kula da su a ƙarƙashin tawaga guda, tana iya tafiya. Waɗansu kuma suka ce a tafau sai da mijinta ko kuma wani ɗan uwanta. Idan haka ne, idan aka sa mata miliyan 9 za ta je haji, shi ma mai rakiyar sai a sa masa miliyan 9 na mutum biyu kenan. Kaga wataƙila a daɗe ba a je ba. Wataƙila shi yasa ake da official, ake sa PO na pilgrim officers da abubuwa da malamai da masu tafiya a tawaga da mata masu wa'azi da sa ido da killace mata idan aka ji. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Tambaya ta ga tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ya saka malam da alkhairi, Allahumma amin. Malam, wace addu'a zan dinga yi maganin wasiwasi domin yana damuna a cikin addini da rayuwata? Magani babba na farko, ka daina biye ma duk abin da zuciyanka ta raya maka, ka daina biye masa. In ka yi alwala ta ce bai yi ba, ka ce ta yiwu. In ka yi sallah ta ce ka mance ba ta yiwu ba, ka ce ta yi. In ka yi wanka ta ce wankan bai yi ba, ka ce ta yi, ba zan sake ba. To a haka a haka. Sannan kuma ka riƙa azkar, kana yawaita azkar. Wani sha'i aljanu ne da shaidanu su shiga rayuwar mutum su lalata. In za ka kwanta ka yi addu'o'in bacci, ka yi alwala, ka riƙa kwana da alwala, ka riƙa addu'o'in shiga bayan gida, addu'o'in fita daga gida, addu'o'in hawa abin hawa, da duk wuraren da ake addu'a da lokutan da ake ka riƙa yi, ka riƙa karatun Alƙur'ani kana roƙon Allah ya yaye maka, da izinin Allah za a samu sauƙi. Amma da farko kai ne za ka yaƙi wasiwasin. Ta ƙarshe, assalamu alaikum, wata baiwa Allah tana buƙatar addu'a game da wata matsala. Ta ba da 20,000 a sadaka. Ni wannan aka ban, ni ne zan yi addu'a ta mahaɗin takaddan babu shi.
Sai takaddan kawai.
Gaskiya ana mun dabara, ana mun dabara, ana mun. To Allah biya mata bukatanta, Allah mata albarka, Allah ya karɓa mata. Ko da kobo ko babu kobo ko abin nan, duk dai za a yi addu'a. Allah biya ma kowane musulmi bukatansa. Amma idan ana bayarwa din sadaka ne, tawassuli ne ga aiki mai kyau, yana da kyau. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu na alkhairi da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya kare mu daga dukkan wani sharri da fitina wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, na duniya da na lahira, na mutum da aljani, na safe da na yamma, da na dare da na bazara da na hunturu, da lokacin sanyi, da na ƙauye da na birni, da na sama da na ƙasa, da na tsakiyar teku da ruwa. Duk Allah ya kare mu da sharri masu sharri a duk inda suke, na kusa da kai, na dab da kai, da na nesa da kai. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu, ya karɓa mana ayyukan ibadanmu, ya ƙara wa rayuwarmu albarka, ya ƙara wa ƙasarmu Najeriya, ya seta shugabanninmu da gwamnoni. Allah ya sanya su akan hanya madaidaiciya, ya buɗe idonsu, ya nuna musu abin da ke daidai su yi, abin da ke kuskure ya ba su ikon bari. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi musu nasiha inda suka yi kuskure, Allah ba su ikon karɓa a yayin da aka musu ɗin. Allah Ubangiji ya sa su gama da amana da nauyin da Allah ya ɗora musu lami lafiya. Allah sa mu gama da duniyar gaba ɗayan mu lami lafiya. Allah nuna mana alkhairan wannan watan, ya sanya mu a ciki, ya ba mu ikon ganin ƙarshen salami lafiya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma amin.